ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan shiri mai albarka na auratayya. Yau ma insha Allah kamar kullum ga tambayoyinku za a karanta domin malam ya amsa wannan tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, mai tambaya ta farko tana tambaya tana cewa mijinta ya sake ta, suna da 'ya'ya biyu. To kuma bayan kafin ta gama idda sai ya sadu da ita. To kuma bayan wani lokaci bai sake ce da ita komai ba, har ta kwashe kayanta ta tsinci kanta a gida, har ma yanzu manema sun zo mata. To ta ji waɗansu daga cikin karatukan malamai ana cewa wancan kamar ya ce ya dawo da ita ne tunda a aikace. To ala gafarta malam, menene hakikanin abin da yake akwai? Tana neman fatawa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi abin da ake kira raja'a ko kuma komi shine miji bayan ya saki matarsa ya faɗa mata ko ya kafa shaida cewa ya mai da ita.
Haka.
Ko kuma ya wani aiki, aikin da ke nuna ya mai da ita.
Na'am.
Shi za suka ce yasihhu bil fi'li wa yasihhu bil qawli.
Haka.
Ya halatta mutum ya mai da matarsa a aikace.
Na'am.
Kuma ya halatta ya mai da matarsa da faɗa mata da baki.
Na'am.
Kuma ya kafa shaidu, ya ilani ma ya sanar cewa ya mai da ita, ko ishadi ya kafa shaidu cewa ya mai da ita.
Na'am.
Kuma shi kome haƙƙi ne na miji tsakaninsa da mata. Shi yasa ba a buƙata abubuwa guda biyar in za a yi kome.
Na'am.
Ba a neman wali.
Na'am.
Ba a neman shaidu.
Na'am.
Ba a neman sadaki.
Haka.
Ba a neman yardarta.
Haka.
Ba a neman yardar waliyinta. In dai ya ce ya mai da ita, tunda har yanzu tana cikin matarsa, to ta riga ta koma. To idan mutum ya sadu da matarsa kawai, bai ce wannan saduwar yana nufin ya mai da ita ba, to dole a tuntuɓe shi.
Haka.
Idan ya ce wannan saduwa da ya da ita da nufin kome ya yi, to shikenan ta riga ta koma.
Haka.
Idan ya ce ba da nufin kome ya ba, to sai alkali ya masa ladabi.
Na'am.
Dan me zai je ya sadu da matar da ya saka ko ba da nufin ya mai da ita ba? Ba za dai a ce ya yi zina ba, amma sai an ladabtar da shi bisa keta mata alfarma da ya je ya kwanta da ita ba da niyyar kome ba. Wanda kaga ya sake lalata mata idda. Domin mace ana son a sake ta ne a sunnance a hali biyu, a bid'ance a hali huɗu.
Haka.
Wanda bai da alaka da sunna da bid'a kuma a hali huɗu, shi ya ba da hali 10.
Haka.
Mutum zai iya sakin matarsa a halin da ta yi tsarki, ta gama jinin al'ada, ta yi tsarki, ta yi wanka, bai yi mu'amala aure da ita bai ce ya sake ta saki ɗaya. Da haka akwai zaman, akwai adad. Shi sakin sunna ana kula da adadi, ana kula da zamani. So zamanin ya zama ta yi tsarki, ta gama al'ada, ta yi tsarki, ba a yi mu'amala aure da ita ba, a sake ta kuma sake ɗaya.
Haka.
Sannan na biyu, wato shine sakin mace a hali na biyu.
Haka.
Shine saki da ake kiransa sakin tana da ciki.
To.
Mace tana da ciki, mutum ya sake ta, to ya yi saki irin sakin da ake kira sakin sunna. Saboda dama Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yata'na hamlahunna. Mata masu ciki, wato gama al'adarsu ko gama iddarsu shine lokacin da suka haihu.
Haka.
To kaga in an saki mai ciki, gama iddarta shine haihuwa.
Haka.
Kamar yadda in mutum ya mutu ya ba matarsa da ciki, gama takabata shine haihuwa.
Haka.
To idan wannan shine hali biyu. Akwai kuma halin a saki mace tana tsakar jinin al'ada, ko tana tsakar jinin biki, ko saki uku a kalma ɗaya, ko kuma a sake ta bayan ta tsarki an yi mu'amala aure da ita. Wannan saki shine shari'a ta hana, ana kiransa sakin bid'a.
Guda huɗu.
Idan ko bata riga ta fara jinin al'ada ba, ko ta ƙare, ko ba ta yi kwata-kwata, ko kuma ta zama cewa wato murtaba ce, to wannan sakin ta ba shi da alaka da sunna ko bid'a. Saboda haka kowane lokaci mutum ya sake ta, tunda ba ta jini, ko bata fara ba, ko ta gama, ko ba ta yi. Ana samun mata a wannan halin uku: ba ta jini kwata-kwata tunda Allah ya halicce ta bata taɓa yin jini ba, ko kuma ta bata fara ba, ko kuma Ya ɗauke, ta kai shekara 48 zuwa 51, jinin al'ada mafi yawa yake ɗaukewa, ƙwayayen haihuwa sun daina zuwa sai ya ɗauke. To wannan hali hudun da kuma halin da aka yi mata wani aiki sai aka zama jinin al'adan ya ɗauke, kamar da ake masa irin aiki na fibros ɗin nan, sai al'adan ya ɗauke.
Haka.
To waɗannan matan guda huɗu su sakin su ba bidi'a ba sunna, duk lokacin da ka sake su shikenan.
Haka.
To kaga ashe kenan dole a tambayi wannan mijin yayi wani aiki da aikin ya zai iya ɗaukan kome, zai iya ɗaukan kuma cin fuska.
Haka.
Ma'ana ya sake ta kuma bai yadda niyyar ya mai da ita ba, ya mu'amala aure da ita, wanda tana iya neman haƙƙinta a kotu akan wannan.
Haka. Haka.
In ko yayi ne da nufin ya mai da ita, to kaga shikenan ta koma yanzu matarsa ce, da ci da sha da sutura da magani da abinci da gurin kwana da ilimi da magani, haƙoƙin miji duk yana kansa, da kuma haƙoƙin mata yana kanta.
Haka. To Allah ya datar da mu. Nan kuma mai tambaya tana tambaya cewa mijinta ita ma dai ya sake ta. To tana da yaron ciki wata ɗaya da wani abu ko wata 2 sai ya zube. Shin ta gama iddata?
Mace tana gama idda ne ta hanyoyi guda huɗu. Na farko, idan tana jinin al'ada har sai ta yi jini uku. Ba wata uku ba, jini uku. Ko duk wata wata ne, ko duk wata biyu, ko wata uku uku, ko ma shekara shekara take, sai dai ta yi jini uku tunda tana yin jini.
Haka. Haka.
Na biyu, mai ciki sai ta haihu. Wacce ba ta jini ko ya ɗauke ko ya ƙare ko bata fara ba sai ta yi wata 3. Wacce kuma take da ciki sai ta haihu. So da haka haihuwarta shine gama Yawwa.
Gama iddata.
So a wani lokaci ne ciki yake zama an gama idda, ko ciki yake zama an gama takaba? Sai cikin da ya kai wata kwana 120 daga saman zuwa sama, kamar yadda ya zo hadisi na huɗu cewa ana busa mutum rai kwana 40 sau uku. 40 sau uku kaga shine yake sa mutum ya cika sosai. To kafin wannan lokacin ai ba ɗa ba ne, bari ne.
Haka. Haka.
Saboda haka wannan ba zai zama idda ba, sai ta yi jini uku bayansa.
To Allah ya samu dace. Wannan kuma tambaya take, mijinta ya sake ta ɗaya bayan ɗaya saki biyu, saura na uku. To na ƙarshe sai ya mata shi amma tana cikin jinin al'ada. Sai suka je suka tambayi malamai, waɗansu malaman suka ba su fatawa cewa ba wannan saki. Sun ci gaba da zaman aure, sai kuma yanayi ya sa suka dinga faɗa a tsakaninsu, faɗa har da kokawa. Bayan ya dake ta sai ta ce to ta ɗauki wancan sakin da aka yi wanda malamai suka ba ta fatawa bayan da sun zauna. Shi ma ya ce ya yi, ta kusan gama idda kuma sai suka dawo suka ci gaba da zaman aure. Allah gafarta malam, me matsayin wannan aure a shari'a?
To na farko dai an yi kwamacala da yawa. Shi yasa ake son a ilmantar da ma'aurata cikin dalilai guda 60 da muka kawo wanda yake lalata aure ko ya kashe shi ko ya sumar da shi ko kuma ya salantar da shi.
Haka. Haka.
Daga ci akwai rashin ilimin sanin aure.
Haka, wannan da ya tabbata ba su da Mm.
Tunda mace yawa mace saki ɗaya, ya mata saki biyu, har ma an yi na uku.
Mm.
Na uku an samu fatawan malamai, wasu ce na ukun yayi, wasu ce na ukun bai yi ba.
Mm.
Kuma dama wannan fatawar tsohuwar fatawa ce, ba wai sabuwa ba ce.
Mm. Mm.
Amma mu mun fi ɗaukan fatawar yayi saboda ita ce tafi dacewa da kotuna, saboda ƙarshen abu ya rikice kotu za a.
To. Haka.
Kuma duk fatawar da za ka yi a je kotu alƙali ya rushe ta ba ta da amfani.
Haka.
Tunda kai fatawa kai ba hukunci kai ba, shi kuma alƙali hukunci zai ba fatawa zai ba.
Haka.
Saboda haka ka ɗauki ƙaulin da ke cewa saki a cikin jini yayi, duk da haramun ne yin sa, to ya fi sauƙi akan ka ce bai yi ba, kuma a je kotu alƙali ya ce yayi.
Mm. Mm. Haka.
To tunda sun riga sun karɓi fatawa, ba za mu ce fatawa ba ta ba, tunda akwai malamai na da da na yanzu. Kusan zan iya lissafo malamai kusan 10 wanda na sani waɗanda suke ba da wannan fatawa.
Mm.
Cikinsu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai Sheikhul Islam Ibn Qayyim, akwai Sheikhul Islam Ibn Hazm Al-Andalusi, akwai Sheikhul Islam Shaukani, akwai Sheikhul Islam Albani, akwai Sheikhul Islam Ibn Baz, ko da yake Albani baya ciki, shi bai gamsu da fatawar cewa an yi saki a cikin al'ada saki yayi, shi Albani ya tafi aka wannan.
Mm. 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 Mm.
Akwai Sheikh Ibn Baz, akwai Sheikh Usaimin, akwai Sheikh Hadi Hassan Khan, akwai Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi.
Mm. Mm. Mm.
Duk waɗannan malamai da na lissafo da wasu daga cikinsu suna yin fatawa akan cewa saki uku a cikin kalma ɗaya, wato saki cikin jinin al'ada bai yi ba, wato za a iya dawo da mace.
Cikin jinin al'ada. Mm. Haka.
To amma ko malaman Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, duk almajiransu mafi yawa kusan jamhuru na malaman duniya gaba ɗaya sun tafi akan cewa idan an yi saki a cikin al'ada saki yayi.
Mm. Saki yayi. Haka.
Saboda haka in ka kawo fatawa ba za ka tafi kawai cewa shikenan a ɗau ɗaya ba.
Haka.
Dole ne ka faɗi wanda ya fi rinjaye da dalili, wanda kake wa fatawan ka rinjaye masa kuma ba shi dalili.
Mm. Mm.
To kaga na farko an riga an yi wannan saki, sai kuma aka yi fatawa aka da shi. Da aka sai mu ɗauka a matsayin bai yi ba tunda akan fatawa aka gina. Da aka sakin ku ya zama ƙwaya biyu kenan, wannan na uku babu shi da wannan fatawar da malamin ya muku.
Haka.
To sai kuma kuka zo kuka samu rigima, sai kuka ce to wannan na ukun na bayan kun zartar da shi.
na bayan da
Ma'ana an sake yin sabon sakin kenan.
To.
Yanzu ba a la'akari da kuma cewa a cikin jinin al'ada ake ko ba jinin al'ada ake ba, a'a.
Faɗa ne da gindaya.
Faɗa ne ya kawo aka ce an yi wannan sakin.
Haka.
Kaga mutuka a cikin hayyacinku da hankalinku da nutsuwar ku kai haka, to kaga aure ya riga ya kare, yanzu ana da cikakkun saki uku wanda sai dai a sake yin wata fatawa, shi ma wannan din al'adan aka yi shi ko ba al'ada aka yi shi ba. Saboda haka kun riga kun tabbatar da saki na uku, ba kuma daman komai tsakaninku hatta tanki hazaujan gairahu, har sai ta yi wani aure ba tare da haɗin bakinka ba da mijin da za ta aura, ba tare da haɗin bakinta da mijin da za ta aura ba, ya zama ba aure ne aka yi shi na wato kisan wuta da haɗin sabon miji ko da haɗin bakin tsohon miji ba.
Haka. To Allah ya datar da mu. Mai tambaya na gaba yana tambaya cewa ina zaune da tana zaune mai mace ce. Muna zaune da mijina mun yi shekaru da shi shekara 12. Muna da yara huɗu. Amma sha'anin rayuwa ya same shi. Komai ni nake ci da sha da sutura da kuɗin makaranta. To na san ba da gangan yake ba. Lalle na yadda cewa rashin ne ya same shi. To amma mahaifiyata tana ta gayan baƙaƙen maganganu, tana damuna cewa lalle a kashe wannan aure ko ma za a kai shari'a a kashe wannan aure. To Allah gafarta malam, can ina kallon mahaifiyata nan kuma ina tausaya masa, ina mafita take?
Mafita shine ki zaman ki a auren ki, kake saurari abin da mahaifiyarki take faɗa.
Na'am.
Kuma halin da kika yi irinsa ake son mata na kirki, a ci daɗi da ku, a sha wahala da ku.
Haka.
A lokacin da yake da shi ya yi miki, kuma yanzu kin tabbatar ba mugunta ba ce, ba kuma ƙwauro ba ne, ba rowa ba ce, ba shi da shi ne. Kuma ke kina yi, wannan shine mata ƙwarai, irin matan da ake so kenan. Za ka yi aure, ka auri matar da za ta zauna da kai a kowane hali.
Haka.
In kana da shi a zauna, in baka da shi a zauna, in ka kawo kaɗan a karɓa a godiya, in ka kawo mai yawa a gode, in babu shi a yi haƙuri da ɗan abin da ya sawwaƙa. Tunda rayuwa ana tafiya ne tana yin ƙasa tana yin sama. Za a iya auren mai shi ya dawo ba shi da shi, za a iya auren mara shi ya dawo mai shi. Sannan akwai ritaya, in ma'aikacin gwamnati zai iya ritaya ya dawo ɗan fansho.
Haka.
In lafiya gare shi za ta iya karewa, in kuɗi gare shi zai iya karewa, in aiki gare shi zai iya karewa, in lafiya gare shi zai iya karewa, in ƙuruciya gare shi zai iya karewa.
Haka.
So duk mutumin da bai yarda ya zauna da kai a kowane hali ba, to ba abokin zama ba ne tun asali. Da haka ki kake saurari wannan abin da babanki take faɗa, kuma zaman ki tare da mijinki da kin karɓar shawarar ta na cewa a je a kashe aure dan miji ba shi da shi yanzu, wannan shawarar tata na farko shawarar ta saba wa musulunci.
Na'am.
Kuma tana son tafi da ke daga halacci.
Haka.
Sannan na biyu, idan ta kashe miki auren za ta iya kawo miki mai arzikin da ba zai tsiyace ba.
Shine fa. Ba tabbas.
Ko kuma Yawwa. Saboda haka idan kenan kika ɗauki shawararta a matsayin cewa kawai dalilin rabuwar shine dan yanzu ba shi da shi ne. To sai ta je ta samo miki mai shi kika aura. Shi ma in ya sake tsiyacewa fa.
Haka.
Tunda ba tabbas cewa duk mai arziki arzikin zai dawwama.
Haka.
Tunda arziki a hannun Allah yake ba a hannun mutum yake ba.
Haka.
To kaga wannan kuskure ne, ya kamata iyaye masu irin wannan tunanin na cewa sun aurar da 'ya'yansu ne ga masu arziki kawai. Kuma yanzu tunda babu arziki dole a kashe aure a jira wani mai arzikin ya zo. Ba tabbas kuma wani mai arzikin zai zo. Sannan ma mai arzikin ya zo ba tabbas cewa arzikin nasa zai ɗore, sannan kuma ba tabbas ma kuma za ki iya ma samun mijinki auren.
Haka.
To wannan duka dalili ne na cewa ki yi haƙuri ki zauna da mijinki, kuma muna fata Allah ya hore masa ya ku dawo da rayuwarku fiye da yadda take da cikin alheri, kuma ki ci gaba da haƙuri, Allah zai saka miki da alheri bisa haƙurin da kika yi da halin mijinki da kuma haƙuri da cewa lokacin da yake da shi an ci, kuma lokacin da ba shi da shi an yi haƙuri.
Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu da sauraron mu, lokaci a nan ya cin mana. Mune muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.
أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.